'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku tare da tattaunawa akan wani rahoto muhimmi, rahoto mai tsada, rahoto mai cike da ban mamaki, rahoto mai matuƙar amfani. Domin kuwa na san dole ka yi mamaki idan ka ji cewa rahoton da muke tafe da shi a yau shine ɗaya daga cikin gwamnonin kudancin Najeriya wanda ba musulmi ba ne, Kirista ne, ya haramta karuwanci da gidajen giya, kai har da ma bukukuwan fati a cikin jiharsa. Na'am, na san tuni ka fara mamaki kuma ka ƙagu ka ji wani gwamna ne kuma a wace jiha ce hakan ta faru. To kar ka damu, kasance da mu cikin wannan shiri har ƙarshe domin ka ji yadda ta kaya da kuma ƙarin bayanin mu a kai. Kasancewar gidajen karuwai da gidajen giya a tsakankanin al'umma yana janyo fushin Allah, yana janyo gurɓacewar tarbiyyar yara masu tasowa waɗanda su ne manyan gobe, su ne ake da mafi girman fata a kansu na su kasance jagorori, shugabanni, malamai waɗanda za su raya birane su ciyar da al'umma gaba, ɗaiɗaikun mutane da dukkan al'umma su amfani da su. Kowace irin al'umma tana da hanyar da take bi wajen ba wa yara ƙanana tarbiyya cikin abin da suke so waɗannan yaran su taso su ƙware. Sai dai kuma kowace al'umma bayan kasancewar da tana da irin nata salon, sun haɗu gaba ɗaya akan ɗora yara manyan gobe akan hanya mai kyau tare da tsoratar da su daga bin mummunar hanya. Zinace-zinace da shan giya hanya ce ba abar yabo ba, hanya ce mummuna, hanya ce ba mai ɓullewa ba, hanya ce mai dilmiyarwa, hanya ce mai halakarwa, hanya ce da duk wanda ya bi ta halakakke ne, hanya ce ta rushewar al'umma. Shi yasa Allah Subhanahu wa ta'ala da kansa ya zargi wannan muguwar hanya, yake cewa: "Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." Kada ku kusanci zina, domin lallai ne ita zina ta kasance alfasha ce kuma hanya ce da ta munana. Kaga kenan zina hanya ce wacce take ta haɗa dukkan rukunai na sharri, babu wanda zai bi hanyar face ya game da sharrin duniya da na kiyama. Gwamnan jihar Rivers ya yi wani babban abu da ya cancanci a yaba masa, kamar yadda jaridar Aminiya ta rawaito cewa gwamnan Rivers ya haramta karuwanci da night club a Fatakwal. Ya ce za a kafa kwamitin karta kwana don tabbatar da bin dokar. Wa'adin gwamnan dai zai ƙare ne bayan kakar zaɓukan shekara ta 2023. A cewarsa, dokar ta shafi haramta fati ne da kuma sana'ar karuwanci, musamman akan titin Abacha da yankin unguwar Casablanca. Gwamnan ya ce matakin zai hana gurɓacewar tarbiyyar ƙananan yara da mata al'umma baki ɗaya. Wike ya kuma umarci jami'an tsaro a jihar da su kama tare da gurfanar da duk wanda ya karya dokar a gaban kotu. To, muna jinjina ga gwamnan jihar Rivers bisa wannan rawar gani da ya taka, kuma muna kiran manyan gwamnonin arewacin Najeriya da su yi koyi da shi. Duk da kasancewar jihar Kano tana kan gaba wajen yaƙi da irin waɗannan abubuwan a jihohin arewacin Najeriya, to amma muna ƙara kiranta da ta ɗauki mataki a kan Sabon Gari. Sabon Gari ya zama musiba, san ba ma iya cewa Sabon Gari ne ma take ta zama ita ce tushe na karuwanci da giya na arewacin Najeriya. Duk da kasancewar akwai jihohi da yawa a arewa waɗanda suke da irin waɗannan, kamar jihar Gombe suna fama da irin wannan. Kwanaki gwamnan Gombe ya ɗauki matakin rushe irin wasu gurare da ake irin wannan ta'asa da dai wasu jihohi daga cikin jihohin arewacin Najeriya. To amma kuma kusan ma iya cewa babu inda aka rena wajen shigo da irin giya da ƙwaya irin jihar Kano, wanda kuma wani abu ne da aka shirya domin lalata al'ummar arewacin Najeriya, duba da ƙimar ita Kano ɗin da martabarta a cikin manyan jihohi, tana cikin manya-manyan jihohin arewacin Najeriya. To, zai kyautu ga gwamnatocinmu masu ci a yanzu, duk da suna dab da tafiya, da waɗanda za su zo a baya nan gaba, su yi koyi da wannan gwamna na jihar Rivers wanda ya ɗauki wannan mataki. Yana da kyau a yi wannan domin hakan zai sa Allah ya yi mana musibin da ke damunmu. Wancan gwamna ba na ji musulmi ne, kun ji sunansa ba musulmi ba ne, amma kuma ya duba irin ɓannar da hakan za ta iya bayarwa ya hana. To kun ga kenan maslahar yaƙi da karuwanci maslaha ce da ba ma musulmi ne kaɗai suke ganin ta ba a matsayin maslaha. Ba musulmi ba ne kaɗai suke ganin zina a matsayin hanya mai muni. Kaga kenan kai musulmi abin da ya kamata sai ka ƙara godewa Allah cewa ga wani abu da addinin ka ya haramta, kuma gashi waɗanda ma ba musulmai ba su ma sun yarda wannan abin ba daidai ba ne. Sai ka gane alkhairin da ke cikin addinin musulunci. To amma abin takaici, a wannan lokacin namu akwai waɗanda ba sa faɗa da irin waɗannan abubuwan, ko dai 'yan kwangila ne ko kuma munafukai ne zalla, ba sa faɗa da waɗannan abubuwan na karuwanci, sun fi faɗa da aure.
Za ga an ɗauki su kwangila su fito kafafen yaɗa labarai suna rubuce-rubuce ko a gidajen talabijin ko a na rediyo, suna ta sukar auren mace sama da ɗaya. Suna faɗi, suna aibanta mazaje akan aure. Har ma ire-iren masu wannan ra'ayin kwanaki suka zugo wani sarki ya faɗi maganganun da ba su dace a ce an faɗe su ba. Ba sa faɗa da aure, ba sa faɗa da zina, aure kawai shine tsone musu ido. Amma abin da ya shafi night club, dama shi night club kun san kusan guri ne da za a sha giya, a yi rawa, a yi duk dai rukunai na iskanci, babu abin da ba a yi. Guri ne na sharri, a yi kisa, a yi duk abin da ka sani dai ana iya a night club. A tarihi mutum baya zuwa night club sai ya zama fitsararren ɗan iska, in ma mace ce haka. To amma abin da ya shafi fati, shi ma wannan abu ne muhimmi wanda akwai mamaki ma sosai a ce ba a hana fati a arewa ba sai a kudu aka samu an hana fati. Akwai ban mamaki domin mu nan arewacin Najeriya, musamman Hausa Fulani, ma iya cewa al'adunmu su suke faɗa da irin waɗannan abubuwan sama da su 'yan kudu. Amma maganar hana zina da giya, wannan ma iya cewa wata manufa ta abu ne, maslaha ce ta al'umma gaba ɗaya, bata keɓanta da al'adar wani ba. Kusan ma iya cewa gashi mun muku bayani a baya da musulmi da kirista kowa yana faɗa da. To haka al'adu ma, kowace al'ada tana ƙyamatar zina kuma tana da hanyar da take bi wajen yin uquba ga su mazinata ɗin. In kun tuna a shirin da muka kawo muku a Alfurqan Wal Huda TV kusan shekarar da ta gabata, akwai wata al'umma da in aka kama mutum ya yi zina, misali a kama mace da namiji, to za a zo da su ne filin garin. Wata ƙabila ce a kudancin Najeriya suke irin wannan, kamar yadda na samu rahoton a shafin wani daga cikin Balarabe ne dai, a ɗaya daga cikin shahararrun masu bincike, suna yawo a duniya domin samun labarai su yi sharhi akan abin da suka gani na daga abubuwan ban mamaki. To irinsu ne ya ba da labarin, ya kawo ta ƙabila wacce take ita kuma a nan a kudancin Najeriya. Ƙabila ce a kudu kamar yadda ya ambata, suna amfani da wata hanya wajen yin uquba ga mutum in sun kama shi ya zina. Za a zo da wannan mazinaci da wannan mazinaciya, a zo da su gaban gari. A shelanta duk 'yan gari su taru. Iyayen wannan mazinaci da 'yan uwansa, in yana da mata da 'ya'ya, kowa sai ya zo, ba wanda ya isa ya ƙi zuwa. Idan aka tattaro, a tattaro waɗannan mutanen gari sai su zo, sannan a sa wannan mutum da aka kama da wannan mazinaciya su yi zinar a gaban mutane. Su wannan ita ce hanyar da suke uquba. A sa ƙartai da zabga-zabgan dorinai, ko dai su yi wannan zina ko a zane su, ko su yi zina ko a zane su. Sai sun ƙara yi a gaban mutane, sun yi abin kunya, in suka yi kuma a bi su da duka har sai sun yi. Bayan an sun gama sai kuma a zo a kora su daga garin. In an tashi korar su za a gaya musu duk wanda ya ƙara dawowa kawai ya kwanansa ya ƙare. Duk wanda aka gani namiji ne ko namijin ne ko macen ne, in sun dawo garin a kashe shi. Haka dai ya kawo wannan labari da hotuna na wannan ƙabila, ya ce a kudancin Najeriya ne. To amma mu ba mu san ƙabilar ba, amma ba abin mamaki ba ne duba da ƙabilun Najeriya fa suna da yawa, da tsakanin manya da ƙanana. Kuma wataƙila ɗin a dai Afirka ne, wata ƙasa ce ya manta ya ce Najeriya, amma ba mamaki a ce a Najeriya ɗin ne, a kudancin Najeriya kamar yadda muka ambata. To muna magana akan fati. Ba shakka wannan fati da kuke gani wallahi ba ƙaramin sharri ba ne. Kwanaki akwai wata 'yar uwa da ta aiko da saƙo, ta ce ta so a yi magana akan shi wannan abu fati. Ta so a yi magana a kai. Na san yanzu haka wala Allah tana biye da ni, in ma ba ta biye da ni za ta zo ta riska. Tabbas ba ƙaramin rashin sani ba ne zai sa uba ko uwa su ƙyale 'ya'yansu su riƙa halartar wajen fati. Idan har wani gwamna wanda ba musulmi ba, Kirista ne, zai gane ɓarnar fati ya hana a jiharsa. To kenan wannan ƙalubale ne ga gwamnonin Arewa su ma su waiwayi wannan abin. Su hana zinace-zinace da gidajen giya, su cire tsoro daga ransu, don na san tsoro ne. Yanzu shi wannan gwamnan kaga ai ba musulmi ba ne ba. Amma su za su ji tsoro kada su yi a ce su suna da tsatsauran ra'ayin Islama. Saboda haka ba za su yi ba. To amma yanzu ga shi Kirista bai ji tsoron a ce yana da tsatsauran ra'ayin Kiristanci ba, tunda ya san ba daidai ba ne a addininsa. Gidajen karuwai, gidajen giya, wannan event center da ake ta yi a zamanance, a zo wai ai party, hanya ce ta gurɓacewar tarbiyya. Idonsa ya rufe, ya rufe idonsa ruf, bai duba kowa ba, bai ji tsoron kowa ba, bai ji tsoron zargin wani mai zargi ko tafiyar kujerar mulkinsa ba. Ya hana wannan abu. Kaga kai musulmi kai ya kamata a ce kana da wannan halin da wannan jajircewa ɗin. Da haka muna roƙon Allah Subhanahu wataala da ya sa gwamnoninmu na arewa su ɗauki wannan. Amma akwai 'yan mata da yawa waɗanda ta dalilin fati suke lalacewa. Akwai wani yana bani labarin wata baiwar Allah, ya ce abokinsa ne, Akan wannan fatin biki ya kusa aka fasa, saboda ta ce sai an yi, shi kuma ya ce ba za a yi ba. To akan wannan aka rushe auren. Kaga wannan ma wata ɓannar ce. To fatin kullum ƙara canja salo yake. Kun ga ɗazu a cikin shirin da muka yi ɗazu mun kawo muku yadda ake wani kamar in an yi baiko sai a zo a ce saurayi ya karɓi ɗan kwalin budurwa, ita kuma ta sa hularsa, a dafa juna a yi hoto kamar yadda muka nuna muku. To kaga wannan ma yana ɗaya daga cikin mafasid, ɓannar da shi wannan fati ya zo da shi. Da haka dole ne gwamnati ita za ta yi yaƙi da ɓanna. Duk inda ka kai da yi wa iyaye nasiha da cewa mutane su gyara, idan gwamnati bata hana ba, to ɓannar ba za ta daina yaɗuwa ba. Saboda magana ce ta son zuciya, shi kuma son zuciya da yawa ba a raba mutum da shi sai an nuna masa ƙarfi na iko. Da haka muke kiran hukuma da ta yi koyi da wannan gwamna, ta yi yaƙi da waɗannan abubuwa, ta yi ƙoƙari ta hana, domin Allah zai taimake ta. Kuma duk wani shugaba da yake so Allah ya wanzar da mulkinsa ya taimaka masa, to yayi abin da Allah yake so. Matuƙar shugaba zai kwatanta adalci tsakanin al'umma, ya yaƙi da ɓanna, in Allah ya da Allah ba zai taɓa rusa mulkinsa ba, kai ko ya bar mulkin ba zai tagayyara ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya taimaki wannan gwamna ya kuma yi masa tagomashi da karɓar addinin musulunci, ya sa wannan ƙuduri da ya ɗauko ya cin masa, ya sa kuma mulkinsa ya ɗore, domin muna fata duk na alkhairi ga duk wanda yake so ya yaƙi da ɓanna. Allah Ubangiji ka shirya da mu, ka shirya mana da zuriya, ka kare mu daga fitintunin zamani. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.